Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Ni ce Amina Buhari Auna tare da Aisha Ma'azu da sauran abokan aiki muke gabatar muku da wannan shirin a yau 4 ga watan Afrilu na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Aisha ɗauke da kanin labarai.
To Amina, yau Talata ne ake sa ran cewa za a gurfanar da tsohon shugaban Amurka Donald Trump a gaban kuliya a birnin New York. Shugabannin ƙasashen Turai suna shirin gindaya wa China iyaka akan goyon bayan da take baiwa Rasha a yakinta da Ukraine. Australia za ta haramta amfani da manhajar TikTok a wani matakin tsaro kamar yadda wasu ƙasashen yamma suka yi.
To kamar dai da kuka ji a kanin labarai, a halin yanzu dai ana nan jira ana wato za ku ji halin da ake ciki dangane da tsohon shugaban Amurka Donald Trump da mika kansa ga hukuma. Sannan kuma a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa babban hafsan hafsoshin rundunar sojin Najeriya na jagorantar wani muhimmin taro a birnin tarayya Abuja domin tattauna al'amuran tsaro. Za ku kuma ji ci gaba akan halin da ake ciki bayan kafa dokar hana zirga-zirga na sa'o'i 24 a sabon garin Nasarawa, karamar hukumar Chikun ta jihar Kaduna, sakamakon harin da wasu 'yan ƙungiya suka kai a yankin. Muna kuma tafe da shirin noma da nasihar azumi albarkacin watan Ramadana. Amma kafin nan bari mu fara da kawo muku labaran duniya na kashin farko.
Ga cikakkun labaran duniya. Yau Talata ne ake sa ran cewa za a gurfanar da tsohon shugaban Amurka Donald Trump a gaban kuliya a birnin New York. Zaman da ake sa ran za a kwashe ƙasa da sa'a ɗaya, sai dai kuma za a iya kwashe shekaru kafin a kammala shari'ar. Bisa la'akari da yadda tsohon shugaban ya ci gaba da musa zarge-zargen da ake masa. Shari'ar da za a ci gaba da yinta har bayan zaɓen shugaban ƙasar Amurka na shekara mai zuwa 2024, zaɓen da tsohon shugaban zai tsaya takara. Trump ya zama tsohon shugaban Amurka na farko da yake fuskantar zargin aikata laifi bayan da wasu masu shari'a suka yanke gurfanar da shi a makon da ya gabata bayan samun shi da laifin biyan wata 'yar wasar batsa Stormy Daniels kuɗin toshiyar baki a shekara ta 2016. Har yanzu ba a bayyana laifukan da ake tuhumar Trump da aikatawa ba, sai dai ana sa ran cewa za a bayyana laifukan a fili idan ya bayyana a gaban kotun. Ana sa ran cewa alkalin da zai yi wa Trump shari'a, John McCann, zai bayyana laifukan da ake tuhumarsa da su a yayin da za a gurfanar da Trump ko kuma da zai bayyana a kwarin farko a kotu, inda ake sa ran Trump zai musu aikata laifukan. Matakin shari'a na gaba shine za a zauna sauraron karar wanda ake sa ran za a kwashe watanni ko shekaru bayan masu shari'a sun yi shawara. Duk da cewa ana cimma yarjejeniya ne a sama da kaso 90 cikin 100 na laifuka a birnin New York kamar yadda yake a sauran sassan ƙasar, lauyoyin Trump sun ce akwai kyakkyawar zaton cewa Trump ba zai amince da hakan ba. Shugaban dokokin ƙasashen wajen gamayyar Turai Joseph Borrell a yau Talata ya ce shugabannin ƙasashen Turai za su aika wa China sako cewa ba su amince da ta ci gaba da baiwa Rasha tallafin sojin da take, wato tallafin soji da take yi ba a yakinta da Ukraine. Da yake jawabi a Brussels inda ministocin ƙasashen mambobin NATO suke ganawa kuma a gabanin ziyarar da yake shirin kaiwa China a makon gobe, Borrell ya ce tuni EU ta sanar da China matsayarta a kan rashin mutuncin da Rasha take aikatawa da kuma laifukan yaƙin da take aikatawa, za su bayyana matsayar dangantakarsu da Beijing. Ya ce wannan shine saƙon da sauran shugabannin EU da ma shugaban ƙungiyar ƙasashen Turan Ursula von der Leyen yake shirin kaiwa China ziyara zai sanar da shi. Borrell ya gana da manema labarai tare da sakataren tsaron Amurka Antony Blinken, wanda ya ce za a mai da hankali akan ƙasashen Turan su ƙara rage yadda suke dogaro da makamashin Rasha, sannan su inganta samar da tsaftataccen makamashi. Ana sa ran cewa dukkanin jami'an diplomasiyan za su halarci taron ministocin wajen ƙasashen NATO a yayin da ƙungiyar take marabtar Finland a matsayin sabon mambanta.
To madalla, a gaida Aisha, kafin mu kawo muku ci gaban labaran bari mu duba taskar rahotanninmu. Babban hafsan hafsoshin rundunar sojin Najeriya na can na jagorantar wani babban taron manyan kwamandojin askarawan ƙasar a Abuja, inda ake duba yanayin tsaro a duka yankunan Najeriya. Wakilinmu Hassan Maina Kaina ya aiko mana da wannan rahoton.
IPOB and ESN and their supporters have threatened that there would be no elections.
Babban hafsan hafsoshin rundunar sojojin Najeriya kenan, Laftanar General Faruk Yahaya, ke kara aikewa da saƙon gargaɗi ga ƙungiyar tsagerun 'yan awaren da ke neman ɓallewa daga Najeriya, wato IPOB, da a baya suka yi barazanar hana gudanar da zaɓuɓɓuka, inda ke jaddada cewar da zaɓe ko ba zaɓe, 'Yan ta'addan IPOB ko ESN ko ma kowace irin ƙungiya ko kungiyoyi ko ma wasu gungun wasu jama'a, ba za a bar su su yi wa kasancewar Najeriya ƙasa ɗaya dunkulalliya barazana ba.
Of the Federal Republic of Nigeria.
General Faruk Yahaya, wanda ke magana yayin wani taron manyan kwamandojin sojojin Najeriya da ake yi a halin yanzu a nan Abuja, ya ce irin kazar-kazar ɗin da dakarun da sauran jami'an tsaro suka yi ya kai ga samar da tsaron da ta kai yanzu Najeriya na iya haƙo gangar mai miliyan 1.300 a kullum. General Yahaya ya ƙara da cewar aiwatar da matakan da aka ɗauka yayin irin wannan taro da aka yi a Sokoto a bara sun taimaka gaya wajen samun gagarumar nasara da sojoji ke yi a halin yanzu a sassa daban-daban na ƙasar nan, inda ya ce sojojin a halin yanzu sun hana 'yan ta'addan Boko Haram sakat a shiyar arewa maso gabashin Najeriya, sannan kuma sun samar da tsaro a sauran sassan Najeriya. Masanin tsaro Eya Komodo Baba Gamawa mai ritaya ya ce lalle kam ana samun nasara.
Wannan bayanai wadda shi Lieutenant General Yahaya ya yi, Chief of Army Staff, a gaskiya ne ƙwarai da gaske. Ai idan za a yi musu adalci kuma a duba a ga yadda dakarunmu suka jajirce aka samu zaman lafiya, aka kori wa'annan 'yan Boko Haram, musamman a yankin arewa maso gabas, ba ma arewa maso gabas ba, in ka duba yau a Najeriya gaba ɗaya abubuwa sun kankama, an samu ci gaba, an samu nasarori ƙwarai da gaske.
Sai dai kuma a cewar shugaban ƙungiyar Rundunar Adalci a jihar Sokoto, Basharu Altine Guyawa Isa, da ya daɗe yana kokawa akan matsalar tsaro, na mai cewa har yanzu fa da sauran rina aka ba.
Malam Hassan, mu ma'aunin mu ga duk wata samun nasara da jami'an tsaro cewa sun yi cikin wannan ƙasa game da faɗa ainihin da 'yan ta'adda ba abu ne wanda a ɓoyayye ba. Alayar shina nan dajin Birnin Gwari shina ci gaba da cin zarafin jama'a, shina riƙe da mutane. Dogo Gide shina nan dajin Kwantagora, har yanzu akwai 'yan matan Birnin Yawuri sauransu ainihin ga hannu nai. Nan ga Bello Turji ne yana ƙara miƙa ƙafafuwa ne. Kulli yaumin cin zarafin jama'a suka yi. Malam Hassan, waɗannan al'amura abubuwa ne waɗanda mu idan aka ce wani ma'auni gare mu na samun nasara, to babu shakka aunawa muka yi mu gani waɗanda kasurgumai 'yan ta'adda shin suna nan da rayuwarsu, suna gudanar da ayyukansu, suna ƙara ainihin a ringizonsu da da al'amuransu na cin zarafin jama'a. Dukkan waɗanda mutane da nan zana, babu wani al'amari wanda ya kau. Waɗanda abubuwa ne waɗanda mu ba mu san irin ma'aunin da suke amfani da su ba domin samar da wanga bayani, Malam Hassan.
Hassan Mai na Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
To, godiya muke Malam Hassan. Wannan shirin yana zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19,31,49 da kuma 60 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya jama a tashar mu ta VOA Africa kan mita 200.5. Bayan haka, a koda yaushe kuke so za ku zuwa shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com, domin jin shirye-shiryenmu. Yanzu kuma ga Aisha ta dawo da ƙarshen labaran duniya.
A yau Talata Australia ta ce za ta haramta amfani da manhajar TikTok akan duk na'urorin gwamnati. Wannan na nufin ta shiga jerin ƙasashen yamman da suka hana amfani da manhajar mallakar kamfanin China bisa tsoron samun bayanan tsaron ƙasar. Babban alkalin ƙasar Mark Dreyfus ya ce wannan matakin ya biyo bayan samun shawara daga hukumar tattara bayanan sirrin ƙasar, kuma za su fara ɗaukar matakai ba tare da ɓata lokaci ba. Australia ta ce, wato Australia ce ƙasa ta biyar cikin jerin ƙasashen da suke ƙawancen tsaro da za ta haramta amfani da manhajar TikTok, inda ta bi sahun ƙasashen Amurka, Birtaniya, Canada da New Zealand. Faransa, Netherlands da Tarayyar Turai su ma sun ɗau matakai irin wannan. Ƙwararru a fannin tsaro a kafafen yanar gizo sun yi gargaɗin cewa ana iya amfani da manhajar, wacce take da mutane sama da biliyan 1 masu amfani da ita, wajen samun bayanan sirrin mai amfani da ita, wanda gwamnatin China za ta iya amfana da su. A yau Talata India ta ki amincewa da matakin China na sauyawa wasu wurare a gabashin ƙasar da aka sani da Aruna, wato Arunachal Pradesh suna, wanda China ta ce yankin yana daga cikin iyakar ƙasar ta. China da India sun gwabza yaƙi a game da kan iyakar ƙasashen mai tsawon kilomita 3,800 da wato da ba a iyakance shi yadda ya kamata ba a shekara ta 1962, sannan sun yi gama akan yankin da ke kan duwatsu a 'yan shekarun baya-bayan nan, lamarin da ya sa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu da ke maƙwabtaka masu ikon makaman nukiliya ta yi tsami. Musayar kalamai Marasa daɗi tsakanin ƙasashen na baya-bayan nan da ya faru a ranar Lahadi ya biyo bayan wata sanarwar da ma'aikatar take kula da al'amuran fararen hular China ta fitar, inda ta ce ta sake wa wasu wurare 11 suna, ciki har da yankunan duwatsu biyar wanda China ta ce suna ƙarƙashin yankin kudancin yankin Tibet a ƙasar ta. Arunachal Pradesh wani yankin India ne wanda tun da can yana ƙarƙashin India, kuma zai ci gaba da kasancewa yankin India a dokance. Wani mai magana da yawun bakin ma'aikatar ƙasashen wajen India, Arindam Bagchi, ya rubuta a shafinsa na Twitter. To sai dai wani mai magana da yawun ma'aikatar wajen China ya ce sauya waɗannan wurare suna baki ɗaya na ƙarƙashin yankin China. Aƙalla sojoji 24 ne aka kashe a yayin da ɓangarorin biyu suka yi arangama a yankin Ladakh a yankin yammacin iyakar tasu a shekara ta 2020, lamarin da ya ɗan kwanta bayan da aka samu sasantawar diplomasiya da tattaunawar soji.
To madalla, a gaida Aisha Mu'azu da ta kawo mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma za mu sake koma ɓangaren rahotanninmu. A halin da ake ciki a yau, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya koma New York, inda zai mika kansa ga hukuma. Trump zai zama tsohon shugaban Amurka na farko da za a tuhuma da laifi, lamarin da ba a taba gani ba a tarihin ƙasar. A yanzu dai muna tare da abokin aikinmu kai tsaye, Baba Yakubu Makeri, inda yake can kotun a birnin New York. Baba, barka da shigowa filin namu.
Yawa, barka ka dai, Amina.
To Baba, yanzu dai barka. Yanzu dai wani ƙarin bayani za ka yi wa masu sauraro akan halin da ake ciki a yanzu?
Eto, abin da ke faruwa a yanzu shine, wato idan ka duba nan a wajen kotun, mutane ne suka fara taruwa, galibi magoya bayan shi tsohon shugaban kasa Donald Trump su ne suka taru a nan sosai. Akwai kuma waɗanda ma suke zuwa, kana ganin kamar su suna ra'ayin wato a tabbatar da doka a kansa. Kuma ka duba, jami'an tsaro sun tare hanyoyi da dama kafin ka karaso kusa da kotun ma a lamari ne mai wahala, motoci ba su iya kaiwa. Sannan kuma mutane da suke kaiwa ma ba za a bar kai dab da kotun ba, duk an tare mu ne daga nisa muna duba abin da za a yi. Amma nan gada a ka'ida inda suka ce nan da minti 30 ko minti 40 insha Allah za a shigo da shi tsohon shugaban kasa Donald Trump domin ya a ɗauki hotunan ya tsinsa, sannan a ci gaba da harkokin da ya kamata a yi.
Wato a halin yanzu dai har yanzu shugaban bai riga da ya ƙaraso kotun ba.
A bai ƙaraso kotun ba. Sannan daman ƙarfe 12 da ranar ɗin nan ne suka ce za a zo da shi a kotun, ko kuma zai zo shi da kansa ya zo ya gabatar da kansa, a ɗauki hotunan yatsun hannunsa, sannan a ci gaba da sauran abubuwan da ya kamata a masa.
To sannan kuma yaya lamarin tsaro? Kana ganin kaman akwai wani abin da zai barke a wajen, ko kuma dai alhamdulillah komi lafiya lafiya?
To, a yanzu yadda jami'an tsaro suka yi ɗamarar nan, babu alamar cewa wani abu da iya faruwa. To ba sai dai abin da ba a rasa ba a lokacin da shi shugaban kasan zai zo, don saboda kin san mutum ne wanda yake idan ya tinkaro wuri za ka samu magoya bayan sassan taso. To ba a san abin da ke iya faruwa ba, amma alal hakika abin da muka gani a ƙasar nan, yadda jami'an tsaro suka bazu, suka sa shingaye, suka tare wurare, yadda mutum ba zai karaso a dab da kotun ba. To za mu iya cewa da alamar tsaro ya kankama, kuma ba za a wani abu ba.
Alhamdulillah, to mun godiya muke yi, Baba. To jama'a masu saurari, yanzu dai za mu ƙara koma Najeriya. Har yanzu dai yankin Sabon Garin Nasarawa da ke ƙaramar hukumar Chikun na cikin dokar hana zirga-zirga ta sa'o'i wato 24 sakamakon rikici tsakanin matasan yankin, wato da ya yi sanadin kashe mutane biyu da kuma jikkata wasu. Wakilinmu Isa Lawal Ikara ya aiko mana da ƙarin bayani.
Rukunin ƙungiyoyin matasa da ba sa jituwa da juna ne dai aka ce sun afkawa juna akan hanyar su ta tafiya wani taron sulhu wanda dagacin yankin Sabon Garin Nasarawan ya shirya da nufin ganin an kawo ƙarshen matsalar a yankin baki ɗaya.
Kamar da yadda wani ɗan jarida kuma mazaunin yankin, Malam Harun Nasarawa, ya shaidawa Muryar Amurka.
Wannan abin ya samu asali ne daga rikici na rashin jituwa tsakanin wasu matasa a unguwar Sabon Garin Nasarawa, wato Ɗarkaniya kenan, wanda har ya sanadiyar kisan mutum biyu daga ciki. Kuma wannan abu ne wanda dama akwai daɗaɗɗiyar rashin jituwa da samun 'yan hatsaniya tsakanin ɓangarorin su matasan da suke samun wannan hayaniyar. Shi dagacin wannan yanki ya yi ƙoƙarin ganin ya sulhunta a ita wannan rigima, wanda a ƙoƙarin yin hakan a kan hanyar tafiyar su ɓangarorin biyu suka haɗu da junansu, ya haifar da wannan rigima, wanda ɗaya daga ciki ya amfani da bindigar da ke hannun shi ya harba, wanda ya jikkata wasu kuma ya kashe mutum biyu daga ciki.
Menene dalilin rigimar? Ba maganar addini ko bangaranci ko kabilanci?
A wannan rikici bai da wani alaka da addini ko kabila, domin duka waɗanda abin ta shafa, da waɗanda aka kashe da waɗanda suka yi kisan, addini ɗaya ne, musulmai ne kuma yaran Hausawa ne duka.
To ko me ke yawan kawo irin wannan rikici na matasa da ke da alaka da harkar daba, musamman ma dai a wasu yankuna na jihar Kaduna? Manjo Hashin mai ritaya masani ne akan harkokin tsaro, kuma ya ce akwai buƙatar maganin gwamnati ta sauya salo.
A mahanga irin ta tsaro, wannan bai rasa nasaba da kaman dalilai guda biyu zuwa uku. Dalili na farko dai shine tun farko waɗannan yara sun rasa tarbiyya daga irin iyaye ko gidajen da suka taso. Babu yadda za a yi a ce wanda ya san musulunci ya zo da wata niyya ta ya cutar da wani a cikin irin wannan wata mai alfarma, watan da ake sa rai mutane kowa ya mai da hankalin shirin abubuwa da za su zamanto na kyautata zamantakewar shi da juna da taimakon juna. Na biyu, rashin doka, wato ita kanta hukuma wadda abin ya shafa ta riƙa ɗaukan doka yadda ya kamata, a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Saboda haka abu ne na a kama su a hukunta su, wanda duk yayi abu in ana ganin ana hukunci, to gobe wasu ba za su kara ba. Kuma wannan mataki yanzu da suka sa mutane a ciki gaba ɗaya wurin yankin a ce an hana zirga-zirga, ai sauran al'umma ma kaga yanzu an cutar da su. In an san wanda suka wannan abun kuma aka kama su, a gurfanar da su gaban kotu. Wannan abu in aka bar shi zai ci gaba da yaɗuwa ne, domin su yan uwan wayanda aka kashe ɗin nan ba za su sahale ba, za su nemi wani lokaci su yi mamaya, su ma su ce za su rama. Saboda haka dole ne hukuma ta ɗau matakin da ya kamata a kai.
Har ya zuwa Talatan nan dai al'ummar yankin Sabon Garin Nasarawa da ke karamar hukumar Cikun suna cikin dokar hana zirga-zirga. Sai dai kuma mazaunin garin, Malam Haruna Nasarawa, ya ce yanzu dai hankali ya kwanta.
To gaskiya jami'an tsaro sun yi aiki sosai a domin wannan ita kanta dokar ta ɓaci ta biyo bayan ziyarar da shi kwamishinan a harkokin tsaro na da cikin gida na jihar Kaduna ya kai domin gane ma idanunsa inda a hatsaniyar ta taso na ɓangaren wasu matasan da suke ganin ba su ji daɗin kisan abokansa da suka yi ba, inda suka nemi a ɗaukar fansa musamman ga shi dagacin, wanda duk ƙoƙarin da su jami'an tsaron suka yi na ganin sun kwantar da tarzomar, abin ta nemi ta citara. Wannan dalilin ya sa aka ɗauki wannan matakin. So amma zuwa yanzu ba wata hayaniya a wannan unguwar.
Dama dai a can baya harkar harkallar hayyakewa juna tsakanin matasa ta yi kamari a wasu sassan jihar Kaduna. Amma saka dokar haramta wannan harka ta dabanci ko kuma shara kamar da ake kiranta ta kawo kwantawar matsalar baki ɗaya. Kafin wannan sabon harin da ya sanadin salwantar rayuka guda biyun da ake ganin zai iya mai da hannun agogo baya. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
A gaida Isa Lawal Ikara da wannan rahoton. Yanzu kuma sai shirinmu na noma da abokin aikinmu Muhammad Hafiz Baballe ke shirya mana.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki, noma sannadi na ci gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin noma tushen arziki wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Mu dinga noma tushen arziki, mu kama noma yaƙi na ci gaba. Kar mu manta baya shi.
Yayin da ake ci gaba da azumtar watan Ramadana na bana, wasu al'ummar musulmi a Ghana suna kokawa kan tsadar kayan masarufi, abin da ake alakantawa da neman riba mai yawa da wasu 'yan kasuwa ke yi. Wakilin Hamza Adam daga Kumasi na ɗauke da ƙarin bayani cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Surajuddin Sa'id na ɗaya daga cikin masu sayayyan kayan cefane ga iyalinsu a kowace watan Ramadan, amma bana kuɗin da ya isa da shi kasuwa bai iya ya saya rabin kayan abincin da yake buƙata ba.
Na zo na sayi nama kasuwa 20 cedi, ba wasa ba ne. Wanga kuma Maggi shi ma uku 2 cedi. Wanga kuma albasa kenan kowane guda 1 cedi. Wallahi na sayi wani biyar. Wallahi dan yi miyan banku.
Kai da iyalin? Eh, dai da iyali na. Wanga duka ma na manage money o. Duba kayan da na rikan ga ya tunke almost 30 cedi kenan, amma ban sai kubewa, ban sai yaɗuwa ba, ban sai komi ba tuku. 30 cedi ga wancan shekara dai inda na riƙa 20 cedis an yi miya da banku da komin duka. Amma yanzu haka in ban je na sayi ba, na cire 50 cedi na ajiye, na zo ya zama fada gida.
Watan Ramadan na bana na zuwa ne a daidai lokacin da hauhawan farashin kayayyaki ke ci gaba da faɗuwa a Ghana, kuma na daga cikin abubuwan da ke janyo faduwan farashin kayan su ne abinci, ko da yake farashin wasu kayan lambu na sama. Dr. Najib Ibn Hassan, mai sharhi kan harkan tattalin arziki a Ghana, ya ce kayan hatsi na daga cikin kayayyakin da suka sanya faduwan hauhawan farashin kayayyaki a bana, amma wasu har ila yau sun yi tashin gauron zabo.
Sara su maiwa, su dawa da shinkafa ya dan zo kasa kadan. Shi dai hal yanzu abin da ke sama ne bai sake ba, shine abin da danganci kayan marmari kamar su ayaba da su apple da kuma kayan dafuwa kuma, bi ma'ana abin da ya danganci su mai da su sauran tumatar da su, har yanzu su suna sama. Amma abinci, zatin abinci da kanshi, kamar su shinkafa da saura, ya zo kasa kadan.
To sai dai duk da sanarwar da gwamnati ya fitar na faduwan farashin kayayyaki, ana ci gaba da fuskantar tsadan kaya, musamman na buɗe baki, abin da ake alakantawa da bin dogon riba da wasu 'yan kasuwan ke yi. Na isa babban kasuwan Asawase da ke birnin Kumasi, inda ake sayar da kayan lambu. Ga da yadda tattaunawar ni da masu sayar da kayan ya kasance kan farashin kaya a bana.
Su Abdallah. Ina sai da pineapple, ina sai da watermelon, ina sai da paya, ina sai da pawpaw.
Ya farashin kayan yake, yana ɗan kasa ko yana sama?
Gaskiya yanzu dai yana sama. Balle yanzu haka da muke ciki, kayan da muke sayarwa 2 cedi yanzu ya koma 3 cedi. Yanzu kayan bisa, kayan da ya azumi da shi iftarin duka yayi tsada. Shi yasa a duba muna wani abu, kayan iftarin duka yayi tsada. Yanzu pineapple an nuna ga hakan ga dan ba da sarin shi 3 cedi, nawa mai shida shi ya sayi? Ka gani, shi yasa kayan yayi tsada.
Yanzu ku kuma da kuke sayar da kayan, ba ku da wani abin da za ku kasancewa wata na Ramadana kowa na neman lada?
Haka muna da wani abin da mu ma muke yi, amma kayan nan shekaran ga yayi tsada ne, yayi tsada ne sosai.
Sunana Rubatu Akilu, komi yayi tsada, balle ga azumi, masu kwadi sun zura mai kuɗi. Dama gunga muna sai shi 1 million, gashi shekaran ga 2.5. Kwandon lasa muna sai shi 5 million, 6 million, gashi shekaran ga 11 million. Haka muke sai muke zuwa. Yasa komi muna roƙa Allah su bar komi ya zo muna sauƙi da albarkacin wanga wata.
Har mu zo gun mai sayar da wato dabino. Kudin dabino yanzu yana sama ne ko yana kasa?
Yana sama ne. Yanzu farko da muna sai da muka sai kurwan nan muna sai da shi 40. Wani ma 35, 40. Amma yanzu ne an kara kuɗin kayan.
Na tuntubi Hajiya Fati Bakin Gate, ɗaya daga cikin shugabannin mata 'yan kasuwa a birnin Kumasi, a inda ta bayyana cewa ko shakka babu kayan a bana cikin watan Ramadan ya tashi. A don haka an fi sayen ma wasu kayayyakin da ake shigo da su daga Najeriya sabida arha.
Last year dai mun ce kaya yayi tsada, amma ya yi gwamma. This year gaskiya kayan ya yi tsada sosai. Wallahi ya sa to shede mai hali kamar miliki popular madara. Last year mun sai da shi 800. To this year ga kuma gashi ya hau ya je sama ya kai 1.650. Shi yasa this year duka kayan ya je, duk masu saye su yi sadaka, da yawa ba su zo ba. Don shi ba mu ba ne, mu ma muna roko masu sayan kayan su kuma su yi hankuri. This year dai gaskiya abin ya sake. Akwai wani tili Flending lifting Gana ke yi. Galan nan last year mun saye shi a dakan shi 1.4, amma shekaran ga 4 million 200 ya sa ba a sai. Gaskiya na Najeriya ya zo. Na Najeriya nan muna sai da shi yana cikin sari guda 10, ya fi na Gana. Na Gana kuma yana hannu su sari kowane ɗaya 17 cedi muna saiwa 8.
Sheikh Muhammad Ayub malamin addini ne, ya yi kira ga al'ummar musulmi da su iya bakin ƙoƙarin su su rage farashin kaya domin su kuma su shiga cikin jerin waɗanda za su ribaci wannan wata mai girma.
Masu sai da kayan buɗe baki ta marmari da sauransu, a ji tsoron Allah, saboda ganin cewa wata mai alfarma wanda kowane ɗaya ke neman a ce ya samu albarkan wannan wata. Ba wannan wata ne za mu ɗauki dama don mu yani mu lakaɗa wa kanmu ko mu donka hannunmu muna marin juna da shi ba. Abin da nake son yi magana a kai shine karawa kaya farashi cewa don ya zama Ramadan ko ta wani hanya mutum ya sai. Zaka je ka sai, zaka a burbai misali, zaka zo wurin yar uwarka musulma ka saya, tana sai da maka shi cedi 10. Ka samu ayaba kwaɗo ko shidi cedi 8, 8 cedis, sai ka ga yar uwarka musulma tana maka 15 cedis ko 20 cedis. An gaba lokaci ne ba mu tausaya mu juna ba. Ko in kana kaya sun yi tsada, amma kada mu yi ya wuce gona da iri. Annabi sallallahu alaihi wasallam nasiya da yake yayi muna a cikin wannan azumi shine da ɗaya daga cikin mu zai ɗauki gusuran dabino ya ba dan uwan shi ya buɗe baki, sai a rubuta mishi lada kamar yanda dan uwan shi ya azumi tun abin safiya har zuwa yamma.
Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
Masu sauraro, a nan za mu dasa a cikin wannan shirin namu. Idan Allah ya kai mu makon gobe, za mu kawo muku wani sabon shirin. Yanzu a madadin dukkan waɗanda kuka ji muryoyinsu da kuma wakilin mu Kumasi Hamza Adam, sai kuma Julie Leathers Gresham da ta taimaka ta haɗa mana sauti da ba da umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Manta baya shi ne ci da mu, sannadin arzikin mu.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da wannan shirin. Yanzu kuma ga wannan nasihar albarkacin watan Ramadana.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Dan uwanku ne Muhammad Al-Khamis Khalil, sashin da'awa ta ƙungiyar ICODES, Accra a Ghana. Babu shakka makarantar Ramadana wato wata makaranta ce da take kunshe da darussa masu girman gaske, wanda dukkan wanda ya shiga wannan makaranta ya karanci waɗannan darussa da kyau, ya fahimci ma'anansu, babu shakka zai fita da ainihin wata ainihin shahada mai kyau wanda zai yi rayuwansa kyakkyawan rayuwa, tsakanin shi da Allah ya kyau, tsakanin shi da karan kansa ya kyau, tsakanin shi ma da bayan Allah zamantakewansa ya kyau. Saboda idan ka lura, kaliman azumi wato ma'ananta a larabce al-imsak, as-sawm al-imsak, wai kamewa, kamewa ga barin cin abinci, ga barin shan abin sha, ga barin shahawan jima'i, wannan a zahirin kamewa kenan. To haka zalika ne kamewa ga barin jin abin da bai kamata ba, ga barin faɗar abin da bai kamata ba, ga barin kallon abin da bai kamata ba, ga barin zuwa da kafa inda bai kamata ba. Dokoki na Allah biyu ne, umarni da hani, yi kada ka yi. To idan mutum ya kiyaye wa'annan dokoki, babu shakka za kaga zai zauna lafiya da Allah, ya zauna lafiya da bayan Allah. To daga nan ne za ka samu mutum ya zamo yana da tausayi, zuciyarsa ya yi raushi, ya zamo bawan Allah kyakkyawan mutum, ya zamo yana tausaya ma ɗan uwansa. Ka kalli mai azumi a yayin buɗe baki, duk abin da yake mallaka komin kankantansa yana ƙoƙari ya raba ne ya tsamma dan uwansa wani ko da bantalin wato dabino ne. Kenan mai azumi yana tausaya ma wato dan uwansa kamar yadda yake so ma kansa alkhairi, haka yake so ma dan uwansa. To daga nan ne Allah ta'ala ya nuna mana cewa mai azumi lalle in yayi azumi yadda ya kamata, kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna, hakika za ku zamo masu kiyaye dokokin Allah. Allah ya ba mu wato azumi mai kyau, ya sa mu cikin bayan Allah wayanda suka samu amfanin azumi, wacce ita ce ainihin takawa.
To madalla, kafin mu karkar shirin namu ga Aisha nan da takaitattun labarai.
Virgin Orbit, kamfanin da ke harba taurarin sararin samaniya wanda Richard Branson ya kafa, ya sanar da cewa ya fada talauci, ya kuma sanar a hukumance cewa kamfanin ya durkushe kana za a sayar da kamfanin, kamar yadda aka bayyana a wata sanarwar da ta fito daga kamfanin a yau Talata. Kamfanin da ke California ya faɗa a makon jiya cewa zai sallami kaso 85 na ma'aikatansa, kimanin mutane 875, domin rage kuɗin da yake kashewa a bisa dalilin rashin samun wadataccen kuɗaɗen gudanarwa. Virgin Orbit ta fuskanci babbar koma baya tun farkon shekarar da muke ciki a lokacin da ya yi yunkurin harba tauraron dan adam shi, wato tauraron dan adam din shi na farko daga ƙasar Burtaniya da bai yi nasara ba. Kamfanin ya shiga haɗin gwiwa ne da cibiyar ƙasashen Turai ta sararin samaniya da kuma Cornwall Space Sports domin harba taurari tara zuwa sararin samaniya. Yau Talata ne ake sa ran cewa za a gurfanar da tsohon shugaban Amurka Donald Trump a gaban kuliya a birnin New York. Zaman da ake sa ran za a kwashe ƙasa da sa'a ɗaya.